Abban Sojoji, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 18. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin mamaki Abba ya ce, "Wai Junaid, ko dan muna kwana shimfiɗa ɗaya ne ma ya sa ka raina ne?" Dariya suke ga baki ɗayansu cikin farin ciki da annashuwa. Duk yadda ya so Junaid ɗin ya rufe bakinsa ya daina yi masa maganar Alexandra, amma ya ƙiya. Da ƙyar dai bacci ya kwashe su su duka a wannan yanayi. A littafin da ya gabata a wurin ne ina tunanin in ba na manta ba a wurin ne muka dakata ko? To yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye. Bayan ta kammala cin abun da Azumi ɗin ta kawo mata kicin ne ta mayar da kayan, sannan ta dawo ta shige toilet ta ɗauro alwala, ta zura hijabi ta shiga cikin ta fara jera salloli. Bayan ta kammala ta rufe da zafafan addu'a tana nema wa rayuwarsu sauƙi. Ta sha kuka a yayin da ta ɗaga hannuwanta sama tana roƙon Ubangiji. Hawaye na gangarowa a idanuwanta. Ba ita ta kwanta ba sai cikin dare ya sannan ta kwanta tare da rungumo filo a chest ɗinta kamar ma yadda ta saba. Tabbas ranta na bata cewa babban yaya ba zai wuce gobe ba bai dawo ba, saboda ta ji wani sanyi a cikin ranta, amma bata da tabbacin haka sai in Allah ya kai mu da rai da lafiya, sai kuma ma in Hafsat Bature ta so hakan. Da yake wuka da nama suna nan a hannun marubuciyar. Mutum biyu ne su suka san da zuwan su Abba da Junaid, saboda sun yi receiving call ɗinsu inda tsakiyar dare. A time ɗinmu na Najeriya jirgin su zai yi landing ƙarfe 9 AM. A wani irin haɗaɗɗen katafaren private jet ne ya ɗauko su, wanda ya kasance mallakin Shira Fayed ɗin ne. Ya haɗu fiye ma da tunanin mai tunani. Cikinsa bai da bambanci da hamshakin falo wanda ya ji tsadaddun furnitures, saboda an ƙawata shi ne da irin manya-manyan furnitures ɗin nan, irin manya-manyan kujerun nan. Ai kuma dai kun san cikin private jet ko ma ba ku taɓa kallo ba ma kuna kallo a TV ba? To sai ku kalla kuma na TV ɗin bai kai wannan wanda muke faɗa ɗin kyau ba. Wato shi aljannar duniya ce, wato shi wata duniya ce daban, tamkar gidanka ne. A cikinsa ya ƙawatu, babu inda babu abun da zaka gani ka irin yaba shi. Komai da ka sani na gida akwai a cikin private jet ɗin nan. Wasu hamshaƙan leaders ne a cikinsu, jigunannun gaske, wanda ko a ido ma ka kalle su ka san za su yi tafsi da daɗin zama. Masu numfashi irin waɗanda kana zama za su lumtsa ka da kai ciki. A jere suke su biyu suna facing ɗin biyu, zungurarru zungurarru da su. A tsakankaninsu kuma wani ƙayataccen tebul ne haɗaɗɗen gaske mai ɗauke da travel cups wanda abun sha ne kawai ke cikinsa. Tukunna ma shin su su wane ne a cikin jirgin? Tun kan ma na fara zayyana su, zan fara da faɗin tabarakallahu ahsanul khaliqin. Haɗaɗɗiyar sura, dogaye ne masu cikakkiyar ƙira irin ta zakuna, irin ta mazan gaske, sadaukai kuma jarumai, ƙerarrun gaske. Duk inda namiji ya kai to su sun zarce nan. Komai nasu na kece raini ne, babu wasa tattare da su, babbar harka ne. Duk iyakar haɗamar mace ba za ta wuce waɗannan handsome stylish guys ɗin ba. Burin kowace ‘ya mace ne su. A fage na kyau kuwa ba a magana, ƙarshe ne su. A ɓangaren wadatar arziki kuwa ba sai ma an faɗa maka ba. Kana ganin su kasancewa sun wanku da pounds da dollars. Fatar jikinsu kaɗai abun kallo ce. Su huɗu ne zaune, kowa ya hakimce jirgin su, kawai dai suke jira ma ya landing. Uku daga cikinsu su ne sanye cikin expensive dress na suit, biyu kuma launin nasu blue ne, ɗayan kuma black ne. Mutum ɗaya ne baya sanye cikin suit ɗin nan, shin wane ne shi? Jikinsa na sanye da V-neck t-shirt, ta yi tighten ɗinsa, white color, yayin da yake sanye ne da army trouser. Yana da wata iriyar sura mai matuƙar rikitarwa, mai razanarwa, mai matuƙar jan hankali da ƙayatarwa, saboda a halittan dogo ne mai wani irin faffaɗan ƙirji a buɗe kuma take. Ga wani six pack nasa da suka fito ɓaro-ɓaro. Ya cika vest ɗin, kana ganin zanen ƙirjin shi, ga breast ɗinsa nan sun yi ɓulɓul a ta ciki. Kana hangen su daga gani ma yana jin motsa jiki sosai. In ka kalli damtsin hannunsa sai ka ma tsorata. Kana gani ka san cewa yana da matuƙar ƙarfi kamar ma ɗan wrestling dambe. Haka saurarsa take, ta yi matuƙar ɗaga hankalin duk wanda ya kalle ta. Mutum ne mai ji da ƙarfi fa, ba sai ma an faɗa ma ba, daga kallo ka sani. Idan muka je wurin tummy ɗinsa kuwa, A shafe yake, babu alamar tumbi ko kaɗan, sai dai wannan shida shida ɗin. Ya yi flat tamkar ma baya zuba abinci a cikin cikinsa saboda damewar shi. Launin fatar fari ne sol, irin hasken fatar nan na 'yan Koriya, natural white, kasancewarsa half caste, ruwa biyu. Mahaifinsa Hausa Fulani, mahaifiyarsa Baturiya. Ya kuke ganin abin zai kasance? A wurin kyau kuwa sai dai mu ce tabarakallah, domin dai Allah ya yi shi da wani irin ƙayataccen kyau mai matuƙar razanarwa. Ko namiji jinsin sai kalle shi sai ya ƙyasa, balle mace. Yadda ka san shi ya zana kanshi, don duk haɗamar bil'adama aka ba shi damar ya tsara yadda yake kyan shi zai kasance ko? To ba zai wuce nashi ba, sai dai ma ƙasa da nashin. Komai na halittar jikinsa dogo ne, ƙaƙƙarfa, domin dai Allah ya wadata shi da duk wani abu da mace za ta buƙata a jikin ɗa namiji. Idan muka koma kan haɗaɗɗiyar suman kanshi kuwa mai tsayin gaske, wadda ma ta sauko masa har saman kafaɗarsa, ta sha gyara na musamman, ya ɗaure ta ne. Dark brown ce, Allah kaɗai ya san nawa ma ake kashe ma wannan sumar wurin gyarawa. Hatta gaban forehead ɗinsa sumarsa ce kwance, ga wani kwantaccen saje mai shegen kyau. Eyebrows ɗinsa kuwa tamkar ma an zana ta, ta yi wani irin shape, ga gashi cike da ita, ƙiris ya rage jagirarsa masu haɗe da juna saboda yawaitar suma a wurin. Idan muka koma kan idanuwansa kuwa, yana elin ƙwarin ido wadatacce wanda ke lulluɓe da eyeballs ɗinsa. Yana da dogayen eyelashes masu cukuɗowa da tsayi, ga kyan gaske. Allah ya ba shi kyawawan idanuwa, ga girma, ga su kuma so season. Farare tas-tas masu ɗauke da ƙwayar ido, blue color masu shining masu ɗaukar ido. Daga ƙasa kuwa dogon hancinsa ne, ba wai irin zikau ɗin nan ba, a'a, mai tsari dai daidai wa daida. Daga nan kuwa sai pink lips ɗin shi, tamkar ma ya shafa jan baki, ga skin ɗin labbansa irin masu squeezing ɗin nan ce. Cikin natsuwa yake daddanna laptop ɗin da ke a gaban shi saman tebul, ƙirar Lubagilio, wadda ma price ɗinta ya kai kimanin $1 million. A naira kuwa akalla ba ƙasar ba zai kai naira miliyon nawa ne ma za mu lissafi, akalla dai zai kai miliyan 500. Cikin natsuwa yake daddanna ta da zira yatsunsa, hannunsa kuma na sanye da wani agogo ne ƙiran Piaget Emperador Temple ce. Farashinta akalla ba ƙasar ba ya kai 3.5 miliyon, a naira kuwa ba a magana, billions ne ke magana. Zan iya cewa duk macen da za ta so shi ba don Allah ba ne, zai iya wuya ma a samu macen ma da za ta so shi haka nan kawai ba don wani abu nashi ba, kamar kyansa, tarin dukiyar shi, shi kansa ma bai san adadinta ba, surar jikinsa, ga kuma ilimin addini da na zamani da ya samu. Kai, komai ya haɗa fa nashi, hadda ma mu ce extraordinary ko? To. Ba su kaɗai ba ne a cikin jirgin, akwai wasu gabza-gabzan sojoji waɗanda suke a matsayin security guard nasu. Mostly ɗinsu ma Black Americans ne. Babu wasa a tare da su, ba sa ji ba sa gani, umarni kawai suke jira su aiwatar da. Ba kowa ba ne wannan face Rafayet, wanda kowa ke zumuɗin ganin shi, wanda Hafsat Bature da Sirish suke kwaɗayin ganinsa, tare ma da Mami da kuma masu saurare. Babban yaya wanda kowa ke shakkarsa, ko sunansa aka ambata sai an girgiza a cikin gida. Baya wasa da aikinsa, kaifi ɗaya ne shi. Babu mai iya tankwara shi, san ma ba mace ba ta gaban shi a tsarin rayuwarsa, baya da burin yin aure gaba ɗaya, cause ba shi da interest ɗin a kansu. Mata bibiyarsa suke kamar hauka, 'ya'yan manya, 'ya'yan shugabanni, 'ya'yan sarakuna, amma ko kallo ma ba su ishe shi ba. Yadda yake kallon namiji haka yake kallon mace, babu bambanci, san ma bai da shauƙin soyayya a tare da shi domin babu ita a gabansa. Tun saura mintuna 30 jet ɗin su yayi landing, manyan motoci suka iso airport ɗin jibga-jibga na sojoji. Baka jin komai sai tashin jiniyar kamar ana yaƙi. A cikin motocin akwai na gayu tsadaddun gaske ƙirar Mercedes Benz da aka zo ɗaukar su da ita. Time ɗin da jirgin ya yi landing, cikin isa kowannensu ya fito. Yana saukowa daga matattakalar bene, a jere suka sauko gaba ɗaya, ido na akan babban yaya tare da Marshal Umar. Cika ido suke kamar ma kamar me, a bubbuɗe suke tafiya irin tafiyar nigogi ɗin nan waɗanda suke ji da ƙarfi. Shi Marshal Umar san ma bai kai Rafa ya tsayi ba, amma fa akwai kira ta mazajen gaske. Kana kallon shi masha Allah. Su waye ke farin ciki da zuwan babban yaya? Na ji a comment. Cikin gida kuma can, Bacci take ta faman yi ita sai ɗin, hankalinta kwance, bata san me ke wakana a gida ba. Time ɗin da Azumi ta shigo ta same ta tana ta sharar bacci, bata yi ma yunkurin tashin ta ba saboda ta san halin da yarinyar take ciki. Akwai damuwa tare da ita sosai, tana buƙata ta kwanta ta yi bacci ta huta. Tana buƙatar hutu, brain ɗinta nan ta huta ko ta samu natsuwa. Hakan ya sa ta juya ta koma kicin domin gudanar da aiki ita kaɗai, saboda dama an sallame su Chief Ummu, yanzu aiki ya rage daga ita sai Serish. Azumi ba ta gajiya da aiki, mace ce mara ƙyashi. In dai tana girki tana tasbihi a cikin zuciyarta, shaf shaf take kammala komai nata. Ita a tsarinta ma ba ta so sai shi in tana aiki, ta fi so ma ta zama kamar 'yar masu gida saboda son da take wa yarinyar. Tana jin ta kamar 'yar da ta haifa a cikin cikinta. Bayan ta kammala, da kanta ta bi ta jere a dining, a hankali suka fara fitowa. Waɗanda yunwa ta koro kenan. Lokaci guda kuwa duk suka hallara, kowa ya zauna a mazaunin da ya kamata. Abba na kusa da Junaid, dama kuma suna a tare. Kanal Yusuf da Irfan da Jabir da Khalid da duk suna a right hand yayin da suke facing ɗin juna. Anti Azima, Amani da Anti Babba, sai Big Abu Haisan na kusa da Fawan. Kowa sai zubawa cikinsa yake a natse. Mutum guda biyu ne kawai ba su hallara ba a dining ɗin. Sai faman wurga ido Junaid ɗin yake ya ga koma zai ga fitowar Serish, amma babu alamar ta. Hakan ya sa shi jin wani yanayi, tsoron sa karfa a ce bata da lafiya. Ɗagowa ya yi ya saci kallon Anti Azumi da ke serving ɗinsu daga tsaye. A hankali yake motsa lips ɗin shi yana tambayar ta ina Serish ba tare da sauti yana fita ba. Murmushi Azumi ta saki tana ɗan kallonsa, da hannuwa ta yi masa alamar cewa bacci take yi. Lumshe idanuwansa ya alamar jin daɗi a ransa, mai da idanuwansa ya akan chips ɗin da ke gabansa cike da plate. Gyaran murya Anti Azumi ta yi tare da cewa ana ta kuluwa shi rabo. Su Yusuf baka sai kunne ko? Murmushi kowannen su ya ɗan ɗagowa Yusuf ɗin ya kalle ta a cikin sanyayyar muryar sai ce, "Anti Azumi, ba kyau ana da amin ana magana fa, babu kyau fa, sai mutum ya je ya kware fa." Murmushi Anti Azumi ta yi tare da cewa, "Daɗina da Yusuf akwai hankali ga natsuwa, komai nashi yana bin ka'idar addini ne, masha Allah." Abba ya ce, "Ai ina jin daɗin duk cikinsu shine ya biyo halin ummansu, komai nata, hatta kyan fuskarsa in ka cire Marshal Umar. Gaskiya Abba, ka tara kyawawan samari masu ilimin addini da na zamani. Ya kamata a ce kowannensu yanzu ya fidda matar aure tunda an mallaki komai." Anti Babba ce ta yi maganar. Wani irin kallo Yusuf ya bi ta da shi saboda bai son ya ji ana masa maganar aure, ba ma shi kaɗai ba, har da ma Big Abu Haisam. Anti Babba, matan ne fa ba su da tabbas. Mutum na matuƙar buƙatar tsawon lokaci kafin ya fidda wadda ma ta dace a rayuwarsa. Aure baya buƙatar gaggawa kuma shi lokaci ne. Big Abu Haisam ne ya bata amsa. Jinjina kai ta yi yayin da Yusuf ya ce, "You are right, Yaya Haisam. We are waiting for the time. In yayi za mu yi ne." Dan murmushi Anti Babba ta yi, ita burinta kawai ta fara tunzura Abba akan babban yaya da Marshal Umar saboda abun ya zo mata da sauƙi. Saboda abun ya zo mata da sauƙi. "Maganar ku gaskiya ne, amma abun da nake so ku sani shi lokaci baya jira fa. Lokaci tafiya yake, this is the right time da ya dace a ce kun yi deciding akan sama ma kanku abokin rayuwa. It is very hard to find a righteous partner in this situation of life. Rufe idanuwa kawai mutum dai zai yi tanka domin dai abun dace ne." Ta yi magana tana kallon Yusuf da ke facing ɗinta. Kafin Yusuf ya ba ta amsa, Abba ya katse masa hanzarinsa da cewa, "Gwara ma fa ki faɗa musu gaskiya. Yanzu ni ba abun kwatance ba ne ba ma a wurin ku. Ina da shekaru 20 aka yi min aure, da yake ma na mallaki komai na rayuwa. In Allah ya baka dama, ka dama ta a lokacin da ya dace. Gashi yanzu Allah ya albarkace ni da 'ya'ya da ƙarfi na, ban tsufa ba, ban tsufa irin tukub-tukub nan ba. Na ji daɗin hakan kuma fa sosai. A da ina jin haushin an yi min aure da wuri, amma at the end na ga amfanin abun." Jinjina kai suka yi, Kanal Yusuf ya ce, "Please, muna baran addu'an ku, Anti Azima, Anti Babba, Anti Amani, a taya mu da addu'a Allah ya ba mu mata salihan mata na gari masu koyi da matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba shaiɗanin zamani ba." Gaba ɗayansu suka amsa da sallallahu alaihi wasallam kafin nan suka bi da amin. Suna dariya jin maganarsa ta ƙarshe da ya ce shaiɗanin zamani.
Junaid ya kalli abbansu tare da yin ƙasa da ƙasa da muryarsa ya ce, "Ni ma Abba, a taya ni da addu'a mace ta gari." Dariya suka yi gaba ɗayansu don sun ji shi. Fawan ya ce, "Kama ci da batun aure a ranka, domin kai da yin aure sai nan da shekaru 20, lokacin ka ƙara hankali." Harara Junaid ɗin ya watsa masa tare da cewa, "Yanzu ma da hankali na. Abinda ɗan shekara 30 ma zai yi in an masa aure, ni ma to zan yi fiye da haka." Ai bai yi da maganar ba, Big Abu Haisam ya yi masa wani dakuwa da hannu tare da cewa, "Gidanku ja'iri, ina maka kallon ustaz, ashe kai ma ɗan duniya ne." Abban su ko murmushi kawai yake yi saboda ya san cewa sarai Junaid ya yi maganar ne ba tare da ya san me ma za su fahimta ba. Anti Azima ta ce, "Yaro ya girma, abun sai addu'a." Dariya su suka yi gaba ɗayansu. Ba zato ba tsammani suna cikin wannan nishaɗi kwatsam suka ji darar motoci a cikin gida. Babu ƙaƙƙauta da gudun gaske suke shigowa cikin gida. Lokaci guda kuwa jiniya ta karaɗe ko ina. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, abun kamar ma a filin yaƙi haka suka ji. An tayowa suke yi ciki a tare. Sari sai faman toshe kunnuwa take yi da filo saboda jin tamkar za a fasa mata kanta. Ga nauyin bacci tana ji, san mata kasa kakkauran motsi ta tashi. Jiniyar motoci da ke shigowa har tsakiyar kwakwalwarta take jinsa, sai ma faman matsa ido take ta ciccize leɓenta. Kamar daga sama ta ji sautin harbin bindiga tal tatal tal mai ƙarfin gaske kamar fashewar bom haka ta ji. A wani irin firgici ta wuntsilo daga saman gado zuwa ƙasa gefen shi. Daga ita har filo kowa ya ware gefen shi daban. Bargon ne dai kawai dai yake kankame a jikinta. Gaba ɗaya dukkanin ilahirin jikinta rawa yake, babu abun da baya rawa kar kar. Sai faman zazzare ido take yi. Tuni zufa ta soma wanke mata fuska, da ƙarfi take breathing. In har mutum ma sai natsuwa. In ba mutum mai natsuwa ba ma to in mutum ya natsu tsaf zai ji bugun zuciyarta daga nesa. Wani harbin da aka sake yi nan take ta fashe da kuka, saboda dama tsorace take da mafarkin da take yi a yanzu da take bacci. A cikin ciki kuwa lokacin da jiniyar motocin nan ta karaɗe ko ina, nan take Fawan ya saki cokalin da ke hannunsa, idanuwansa akan Junaid, saboda ya san cewa sarai Junaid ya san da zuwan ba zaton da babban yayan nasu yayi bai sanar da shi ba. Su kam sauran, musamman ma Anti Azima da abban nasu da su Big Abu Haisam da su Kanal Yusuf, farin ciki a wurinsu ba a magana. Juyawa Anti Babba ta yi ta kalli Amani, wadda ita ma kallanta take, wani shu'umin murmushi suka sakar wa junansu jin waɗanda suke hari sun ƙaraso. Su Irfan da Jabir kuwa da Khalid kallon kallo suka shiga yi wa juna, kowa na sauraron jiniyar motoci yayin da zuciyoyinsu ke wani kalan bitin. Duk ba wannan ba ma, ina maganar su twins waɗanda ke kwance kankame da juna suna cikin shan soyayya suna jiyo sautin kukan nan na jiniya. Zuba wa juna idanuwa suka yi ba tare da kiftawa ba domin hankalinsu a tashe. Hankali a tashe Ayyan ya ce, "Maganar ka fa ta tabbata Jahan, wallahi shine ya dawo." Shiru Jahan ɗin yayi, san ma ya gaza cewa komai, gaba ɗaya jikinsu ya gama mutuwa, ya za a ci mannan bawan Allah ya shigo. Cikin sauri wasu gabza gabzan sojoji sanye da kakaki wanda manyan bindigogi ne a hannunsu suka diro daga saman motarsu. Cikin hanzari suka karasa tare da buɗe masa mota. Fitowa Marshal Umar yayi yayin da babban yaya ya fito da ta other side ɗin. Abun fa gwanin burgewa, haka suka buɗewa Major General tare da Captain Adams motarsu wadda ke bayan su ta Umar ɗin. Su ma suka fito with respect. Sojojin nan gaba ɗayansu suka buga ƙafa tare da sara musu. Abun sai wanda ya gani fa, mu da aka yi a gaban mu kan masha Allah mun kalla kan. Ni fa ta baya baya ne fa na siya fa, domin soja faha wani lokacin shi kaɗai ma sai ya kalli yana neman ka. Sari da ke a tsorace jikinta na rawa ta lallaɓa ta taso, daga ita sai yar t-shirt wadda ta kai mata daidai gwiwa. Ba dogon wando ba ne a jikinta, sai santala santalan kafafuwanta nan suka fito waje. Jikin window ta karasa ta saka hands ɗinta da ke ta faman karma tana ta kakkarwa, ta janye labule tare da zugi gilas ɗin window ɗin. Zuba idanuwa ta tana hangen zugar sojoji da ke a cikin gida, kai ka ce ma nan ne barikin sojoji. A hankali take lumshe idanuwanta tare da buɗe su tana karewa mutanen da ke wurin kallo. San ma sojojin nan da suka yi musu ƙawanya ba su bari mata gansu ba. Sai da soldiers ɗin nan suka dare guda biyu tare ma da buɗe musu hanya sannan sai ta samu damar hangansu. Marshal Umar ne a gaba, sai MG Usman.
A bayansa sai Captain Adams ne. A hankali take kallon su, a ranta tana faɗin, wane ne babban yaya kuma a cikinsu? Ina ji a raina cewa tabbas shine ya dawo. Bata idasa tunaninta ba eyeballs ɗinta suka sauka kan shi, kasancewan duk ya fi su tsayi nesa ba kusa ba ma. Allah ya yi mishi tsayi, sumar kanshi ce ta fara hangowa wadda ke kwance lub a bayansa da gefen forehead ɗinsa. Zuciyarta ta dinga ji tana mata wani irin mugun bugu. Ba ta da tabbacin cewa shine, amma fa ba ƙaramin razana ta yi ba da irin kyansa. Duk da bata samu damar ganinsa da kyau ba, amma irinsu ko daga nesa ana shaida kyansu, kamar ma tauraro haka ma ya zama a cikin taurari. Duk yadda Sirri ta so ta kare ma wannan da ta hango daga nesa kallo, hakan ma bai yiwu ba. Duk yadda Sirri ta so ta kare ma wanda ta hango daga nesa kallo, hakan bai yiwu ba. Ba komai take tunawa ba sai wannan hoto na cikin wayar Junaid da take yawan gani. Tabbas wannan shine na cikin wayar, wato babban yaya. Zuge gilas ɗin ta yi tare da janyo curtains ɗin ta rufe. Murmushi kawai dai take sakarwa kanta tare da ajiyar zuciya at the same time. Ta rasa ma ina za ta saka kanta don farin ciki. Sai ba man sakin fara'a take kamar wacce ma aka ma albishir da gidan aljanna. Ta rasa ma tsaye, ta rasa ma zaune, ta rasa ma ina za ta tsoma ranta. Tsilli tsilli haka kawai take yawo da 'yan kafafuwanta cikin room ɗin nata. A can ciki kuwa lokacin da suka shigo, hankalin Amani ba ƙaramin tashi yayi ba. A can ciki kuwa lokacin da suka shigo, hankalin Amani ba ƙaramin tashi yayi ba da ta fara cin karo da Marshal Umar. Duk ta bi ta zuzuce, a hankali ta ce ma anti, Anti Babba wadda ke kusa da ita a tsaye ta ce shine. Girgiza kai anti Babba ta yi tare da cewa, wannan shine Marshal Umar? Ki zuba ido kawai, ba ma sai na faɗa miki gashi ba, kina ganin sa ma za ki gane shi da kanki. Kai, mu koma baya. A can ciki kuwa lokacin da suka shigo, hankalin Amani ba ƙaramin tashi yayi ba da ta fara cin karo da Marshal Umar. Duk ta bi ta zuzuce, a hankali ta ce ma anti Babba wadda ke kusa da ita a tsaye ta ce shine. Girgiza kai anti Babba ta yi tare da cewa, wannan shine Marshal Umar. Ki zuba ido kawai dai, ba ma sai ma kin faɗa ba sai ma na faɗa miki ba. Kina maganin shi ma za ki gane shi da kanki. Tun kan Amanin ta ce wani abu, babban yaya ya shigo cike da wani irin tafiya tashi ta ƙasaita. Wani irin bugu ta ji zuciyarta ta yi, juyawa ta sake yi ta kalli anti Babba wadda idanuwanta ke akan shi ko kyaftawa ba sa yi. Cikin tsantsar farin ciki Kanal Yusuf ɗin yayi sauri zai hugging ɗin Umar. Dakatar da shi Umar ɗin yayi da cewa, bari ma na fara kwasar albarka wurin abba na tukunna. Murmushi su suka yi gaba ɗayansu, especially abban nasu. Ƙarasawa yayi tare da rungumo abban nasu. So tightly hannun abban ya sa yana bubbuga bayansa ya ce, "I really really miss you, my guys." Umar ya ce, "I miss you too, my daddy." MG Usman kam wurin su Big Abu Haisam ɗin ya ƙarasa, suka shiga runguma juna ana ta ma faman gaishe-gaishe. Bayan Umar ya gama da abbansu ya koma yana runguman sauran. Gaba ɗaya idanuwan abbansu ya koma kan Rafaid wadda ko kallo ma bai ishe su ba. Kawai dai bedroom ɗinsa yake ƙoƙarin tunkara. Cikin sauri Big Abu Haisam ya ce, "Kai, ina zuwa?" Dakatar da shi abban ya yi daga yi masa magana, kowa binsa da ido ya yi. Cikin sauri Junaid ɗin ya shiga gabansa don ma ya riga shi isa saboda key ɗin na hannunsa. Can upstairs katafaren bedroom ɗinsa yake mai haɗe da falo. Aljannar duniya ce aka shimfiɗa ta wurin. Tun kan ya ƙarasa Junaid ɗin ya buɗe masa ya shiga ciki, an ƙawata shi sosai, sai ce ma za ta faɗa mana haɗuwar ɗakin domin dai tana shiga. Amma Abba, anya Rafai bai fara shaye-shaye ba kuwa? Kalli dan Allah yadda ya bi ta gaban mu ko ma kallo babu. At least ko kai ai ya kamata ma ya tsaya ya gaisar ko? Abu Haisam ne yayi wannan magana ransa yana matuƙar ɓaci. Anti Azima ta ce, kada ma ku damu, in dai Rafayil ne da kanshi ma zai fito. Zama suka yi a saman royal sofas ɗin suna ƙarasa gaggaisawa da juna. Hankalin Umar bai kwanta ba da yanayin abban nasu, kuma ma ya san duk akan babban yaya ne. Ya ƙwallafa rai a kansa, ya san sarai da ya shigo shi zai fara runguma, amma sai ya gama akasin haka. Anti Azima ce ta shigo musu da abun sha, ita ma da fara akan fuskarta. Ta bi su tana tai musu sannu da zuwa tare da miƙa musu abun sha. Cikin rashin ƙwarin jiki abban nasu ya ce, I am really glad to see you. Ina godiya ga Allah da ya dawo min da ku lafiya. Amma na yi mamakin jin cewa tare da su Umar za ku zo. Ina Abu Sufyan ɗin? Captain Adams ne ya ba shi amsa da cewa daga can wurin shi muka wuce.
US saboda mu tafi a tare. Jinjina kai abban nasu yayi tare ma da cewa hakan yayi kyau. Ni ma na ji daɗin ganin ku sosai. Dalilin da ya sa ma na tsaya na ce dole dole sai na ga 'ya'yana. Murmushi suka yi jin abin da Anti Azima ɗin ta ce. Muna taya ku murnar dawowa cikin ƙoshin lafiya ni da 'yar uwata Amani. Anti babba ce ta yi maganar. MG Usman ya ce mun ji daɗin ganin ku gaba ɗaya, Allah ya bar zumunci, suka amsa da amin. Ido Anti Azima na kan Abba wadda ma jikinsa ke kyarma zuciyarsa ta motsa. Jiki babu ƙwari ya miƙe tsaye tare da cewa ya kamata ku shiga ciki ku huta. Zuwa anjima ni ma bari na shiga ciki. Tashin hankali. A to duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na 19 don jin yadda za ta kasance, wanda tare yake da na 18 ɗin ko. Fatan dai za ku yi haƙuri. Na ga ƙorafi ya fara shiga kan labarin nan. Bayan kuma ba mu ma kammala labarin baya ba, kuma kun fara ƙorafi akan wannan. Inda na ce kuma za mu koma mu ƙarasa na baya kamar mu ci gaba da wannan fa. To shikenan duka ma za a ci gaba, ba wanda zai tsaya kuma za a ƙare su insha Allah.